Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Musa.
Na'am.
A wannan safiya, ko in ce a wannan mai hantsi, gani dai a majalisarka ba don komai ba saboda irin jin daɗi da kuma ƙauna da kake nuna wannan gidan talabijin na Afirka TV. Wannan gidan talabijin na Afirka TV gidan talabijin ne da ya shahara wajen nuna al'amuran da suka shafi addinin Musulunci. Idan kana kallon wannan tashoshi, wannan tasha ta Afirka TV 3, ba za ka ga shiririta ba, za ka ga abubuwa wanda za ka amfana da su duniya da lahira. To, duk da haka sai aka ware wani ɓangare aka ce bara a sa na nishaɗi kuma. Idan aka yi nishaɗin nan, aka ji wa'azi, aka ji wa'azi, aka yi gyaran addini, sai kuma ɗan yi nishaɗi ko yaya. To a fagen nishaɗin nan akwai wani shiri da muke Ga Mu Ga Ku. Kuma muna yi ne akan yarenmu na Hausa. Wannan shiri ya ƙunshi abubuwan ba da dariya, karin magana, Hausa a dunkule, shagube, habaici da sauran makamantan wannan. Yau kuma muna cikin fagen karin magana ne da kuma wasu tambayoyi da suka shafi wannan ƙasa tamu, Najeriya. Da farko tambayar da zan yi muku ita ce, masu iya magana suna cewa idan ka ga tsohuwa tana rawa a kasuwa, menene gaban? Barka da zuwa, bismillah. Bismillah, bismillah. Da kai nake, bismillah, zo ga waje ka zauna. Bismillah, ku shigo ku zauna. Ai fadan Malam Musa ce, wannan fadan mu ce. Wannan guri ne da za ku zo kuna nishaɗantu. Idan kuka ga tsohuwa tana tiƙar rawa a kasuwa, menene sirrin?
Kuɗi ta gani.
Eh?
Kuɗi ta gani.
Wagili ya ce, Malam Ibrahim Wagili ya ce kuɗi ta gani. Idan aka ga tsohuwa tana tiƙar rawa a kasuwa, menene sirrin?
Daɗi ta ji.
Ya ce daɗi ta ji. Malam Musa fa?
Na baba. To ai daga dama ta saba.
Ya ce ina ga dama ta saba, in ba ta saba ba haka kurin sai ta zo ta kama tiƙar rawa a kasuwa. Eh, ai ba dama wai zuwa maka da kare. A taba Malam Musa. Malam Musa ya yi mana ƙoƙari sosai ma kuwa. Me ake nufi da kora tandu?
Kora tandu.
Kora tandu.
Ne na sa tozali wanda ake yin sa da fata.
Ka ji abin da ya ce, wani abu ne da ake yin sa da fata na sa kwalli a idanu.
A gaskiya ni na sani.
Kai ma shi ka sani kora tandu. Alhaji, menene kora tandu? Ya yi daidai. Kai fa? Me kora tandu? Ne fa ba tandu na ce ba, kora tandu. Tandu daban, kora tandu daban. Wa ya san kora tandu a nan?
Assalamu alaikum. Na baba.
Na'am.
Abin na fahimta, kora tandu kala biyu ne. Ko ma ya mafi kala biyu.
To.
Akwai na da da muka sani wanda iyayen iyayenmu suka zo da shi, aka tada shi. Akwai kuma wanda zamani ya zo da shi, wanda aka modernizing ɗinsa, aka yi shi na ƙarfe mai ƙyalli, har ado ake da shi. Duk kuma kwalli ake sawa ana gwagwada ido. Eh, wannan shine kora tandu.
Sauka lafiya! To, na gamsu da wannan ansa taka. A wane yanki na jihar, na nahiyar Afirka Najeriya take? A wane yanki na nahiyar Afirka Najeriya take? Arewaci take, tsakiya take, gabashi take, ko kudanci ko yammaci?
Najeriya?
Na'am.
Tana yankin Afirka ta Yamma.
Ya ce Najeriya tana yankin Afirka ta Yamma. Me za ka ce?
Ta kudu take, yankin Afirka ta Kudu.
Ya ce a kudu take. Kai fa?
Eh, haka ne, haka ne, haka take.
A ina take?
Najeriya tana Afirka ta Yamma.
Tana Afirka ta Yamma. Baba, ina Najeriya take a Afirka?
Eh, tana Afirka ta Yamma. Afirka ta Yamma.
Haka ne, Malam
Na baba, wannan magana ta haka take.
To a gaskiya kun burge ni. To ga wani karin magana mai daɗin faɗa. Bakin rijiya, me gaban?
Ba wurin wasan makaho ba ne.
Ba wurin wasan yara ba ne.
Na baba.
Malam Musa.
Makaho dama ya san rijiya, ba zai je inda take ba.
To.
Amma yaro zai iya zuwa ya leƙa ya ga kansa a ciki, ya ce bara ya shiga ya ɗauko shi kansa da kansa.
Ma'ana dai ba gurin wasan yara take ba. To gaskiya na ji daɗi. To, wata tambaya da zan muku ita ma mai sauƙi. Yanzu muna shekara ta 2022. Najeriya Najeriya kenan ta cika shekara ta muna yanzu muna cikin shekara ta 2022. Shekarar Najeriya nawa? Shekarar Najeriya nawa da samun 'yancin kanta? Nawa?
62.
Shekara yanzu muna shekara ta 2022. Shekarar Najeriya nawa da samun 'yancin kanta?
62.
Alhaji.
Idan watan Oktoba ya zo.
Na'am.
To Najeriya tana da shekara 61 kenan.
Idan watan Oktoba ya zo, Najeriya tana da wata shekara 61. Wagili, kana da ansar?
Ita ce, haka ne magana Alhaji.
Shekara nawa?
Shekara 61.
Ai ka raba, ka ce uku huɗu ka.
Shekara 62 idan watan Oktoba ya kama.
Idan watan Oktoba ya kama, Najeriya tana da shekara 62 da samun 'yancin kanta. Kana da ansa? Haka ne babanmu. Watan ma'ana dai Najeriya an ba ta 'yancin kanta a shekarar 1960. Yanzu kuma na shekara ta 2022. To na alhamdulillah, na ji daɗi sosai sosai. Ga wani karin magana mai abin dariya. Abincin wani.
Guba wani.
To ya na duk kun haɗa baki kun ce guba wani gaba ɗaya. Yanzu
Ai in wani ya ci abinci wani, ai ba zai kwana.
Gaskiya ne.
Bawan Allah, ka yarda da wannan karin magana da aka ce abincin wani?
Na da mana.
Me gaban an ce abincin wani?
Guban wani, gubar wani.
Kai ma Malam Musa, kai ma ka yarda da shi?
Baba, wannan batu haka yake.
To, mu dai nan gaba ɗayan mu 'yan Najeriya ne. To a lissafa min ƙasashe biyar da suka yi iyaka da Najeriya.
To da ni kake?
Eh.
To, Niger.
Ɗaya.
Chadi.
Biyu.
Kamaru.
Uku.
Benin.
Hudu.
Togo.
Biyar. Ya cika.
Ai na haɗe rai an ce Togo shine na haɗe rai.
Ba Rogo ba, Togo.
Ai ba rogon na ce ba, Togo. Togo ka ce, ni kuma na san babu Togo wanda suka yi makotaka da Najeriya.
Na faɗi huɗu ko?
Ka faɗi huɗu, ka faɗi Nijar, ka faɗi Chad, ka faɗi Kamar, ka faɗi Benin. Saura ƙasashe biyu.
A'a, ai biyar ka ce. Ni kuma na faɗi huɗu yanzu. Saura ɗaya dai haka.
To saura ɗaya. A taimaka masa.
An ce Cameroon ko?
To.
An faɗe ta.
Chadi.
Na'am.
Niger.
Biyu, uku.
Benin.
Benin.
To. Ka manta da Gini, ka manta da Ghana.
To gane.
Najeriya duk ta yi iyaka da su.
Kai ma ta ba maka ba.
To ni ma a tafa mun mana. Masu iya magana suna cewa mu je zuwa. Mu je zuwa me gaban?
Mahaukaci ya hau kura.
Mu je zuwa.
Mahaukaci ya hau kura.
Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura. To jama'a, akwai wani littafi, Fasaha Aƙiliya. Wani bawan Allah ne ya rubuta wannan littafi Fasaha Aƙiliya?
Insha Allah duka muka da
Wanda bawan Allah ne ya rubuta wannan littafi mai suna Fasaha Aƙiliya?
Ta nan ɓangare na ba ansa.
Ba ansa.
Malam Musa.
Na baba.
Fasaha Aƙiliya.
Fasaha Aƙiliya.
Eh.
To.
Gashi sunan mutumin ne ma aka faɗa.
Alhaji Aƙilu.
A sai faɗa maka rago.
Sai ga Dr. Aƙila Aliyu ne, shine Fasaha Aƙiliya. To jama'a, ko ta tambaya, wane ne ya rubuta littafin Magana Jari Ce? Wannan dai abu ne mai sauƙi.
Eh?
Wane ne ya rubuta littafin Magana Jari Ce?
To wanda ya rubuta littafin Magana Jari.
Na'am.
Sunansa Malam Abubakar Imam.
Ya ce sunansa Malam Abubakar Imam. Da Allah ku tafa masa, wannan abu yayi. Ga kuma wani karin magana mai sauƙi. Yawan shekaru ba shi ne mai ba yawan shekaru. Ya ce ba shi ne hankali ba. To jama'a, me ake nufi da taskira? Taskira.
Asirin ɗaki.
Taskira.
Ga na baba ne zai ba da. Malam Musa, kai ne wanda kai zaka ba da.
Asirin ɗaki, amma ba sanin tafare ba. Eh, asirin mai ɗaki. Yawwa.
Taskira, ka san taskira?
Asirin mai ɗaki, ba asirin mai ɗaki.
To asirin mai ɗaki, ita mecece taskirar?
Wato taskira.
Na'am.
Yadda ake faɗi haka ne, asirin mai ɗaki. Wani abu ne suke ajiye ajiye a ciki.
Na'am.
Da ɓoye ɓoyensu.
Wani ana yin sa kamar da kaba, a tuttuka haka a kulla, sai a dinga rataye shi. Yan kuɗaɗenta, ɗan abin mai amfani, yan kunnen sai ta sa a ciki, a ce je ka cikin taskira ka ɗauko mu abu kaza.
To wannan ansa ta yi min sosai kuma na ji daɗinta, kuma masu kallo na san za su ji daɗinta. Shi dai taskara wata jaka ce da iyayenmu da kakanninmu a da suke amfani da ita wajen tara ɗan kuɗaɗensu na auduga da sauran makamantan wannan. To jama'a, kun san dai ita Hausa ta iya waɗannan ma za ku san cewa Hausa babba tana daga cikin manyan yarukan duniya. Duba da irin yadda za ka je ƙasashen Turawa ka ji an ce sashen Hausa na gidan rediyo kaza, sashen gidan talabijin na Hausa na gidan rediyon Jamus, gidan talabijin na Amurka, gidan talabijin ga su nan dai. Saboda haka Hausa ta shiga cikin rukunin manyan yarurruka na duniya. Kuma kar ku manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga gidan Afirka TV 3 domin ƙara kambama shi kansa yaren Hausan. Kuma wannan gidan talabijin kowa na iya kallonsa, wanda baya jin Hausa da wanda baya jin kowane irin yare zai iya kallonsa, domin duk abubuwan da suke suna sakawa da yarurrukan da ake ji. Manyan yarukan duniya, suna Larabci, suna sa Turanci, suna sa Faransanci da sauran makamantan wannan. Har Larabci shine kan gaba, domin dama yaren Larabci duniya da lahira shine best language, domin shine yaren Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan gidan talabijin ya gini ne akan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Qur'ani. Ya gini ne akan qala Allahu qala Rasulullah. Wannan abubuwa da muka kawo muku na nishaɗi domin mu nishaɗantar da ku, domin masu iya magana sun ce taɓa kiɗa taɓa karatu. Kar ku manta kuna tare da Baba Ari daga masana'antar Kannywood, ambasado kuma mai gabatarwa na wannan tasha ta Afirka TV. Ina fata kun gane, Afirka TV 3 masoyanku ne, masu ƙaunarku ne, kuma masu kishin addininmu ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah baba.